Ni da Yaya Sadam, littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabansa da wani suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Ni da Yaya Sadam, littafi na huɗu. A littafin da ya gabata, littafi na uku, mun dakata daidai inda To, ai tunda shi ta zaɓa za ta aura shi kenan, Allah ya sanya alkhairi. Sadam na jin su suna zancen su, uffan bai ce musu ba har ya gama karyawa, kana ya musallama ya kama hanyar garin Kaduna. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Asalin su, Jauro Mai Shanu shine mahaifin Alhaji Inuwa da Kawu Tanko, sai Baba Indo wacce Allah ya wa rasuwa shekaru 10 da suka wuce, lokacin Sayyada na da shekaru 4 a duniya. Yanzu in an haɗa duk tana da shekaru 14 a duniya kenan. Malam Jauro Mai Shanu yana da mata guda biyu, Baba Ladidi da Baba Marka, wanda rana ɗaya aka ɗaura masa aurensu suka tare a rana ɗaya. Shekara na yi Baba Ladidi ta haihu, inda ta haifi ɗa namiji aka sanya masa suna Auwalu. Sai da Auwalu ya shekara 7 sannan Baba Marka ta haihu, ita ma namiji ta haifa aka sanya masa suna Haruna. Da ke sunan mahaifin Malam Jauro ne sai suke ce masa Tanko. Bayan shekaru 3 Baba Ladidi ta haifi mace aka sanya mata Aisha, suke kiranta da Indo. Tsakanin Marka da Ladidi suna zaman lafiya sosai da sosai, ta inda yaran su ba sa gane cewa wace ce mahaifiyarsu a ciki. Zaman lafiya da kwanciyar hankali suke, inda har jama'ar garin suke sha'awar su suke kuma kwatance da gidan. Daidai gwargwado Auwal da Tanko sun samu ilimin addini da na boko, sai suka soma harkan noma da kiwon shanu da sauran abubuwa. Da ke Auwalu mutum ne mai kuzari da zafin nama, sai yanke shawaran fita daga garin nasu neman nema. Shekara da suka yi aikin shinkafa ya cika mota ta kori kura ya nufi kasuwar Kano, kasuwar Dawanau. Ya sauka, jama'a suka rufe shi, kafin ka ce kobo shinkafar da ya sauka da ita ta ƙare kimanin buhu 30, 'yan sare duk sun bi sun sai. A take ya haɗa kan kuɗinsa ya nufi gida, suka sake aikin wata shinkafar, ya sake ɗauka ya nufi garin Kaduna. A nan ma dai shinkafar ta yi wani tasiri da suka siye ta tas tas. Kafin ki ce kobo liƙafa ta ci gaba, harkoki suka buɗe wa Auwalu, ya dinga bin gari gari yana sauke musu shinkafa mai kyau suna saya. Cikin garin Kaduna ya haɗu da matarsa wacce ta kasance ita ce uwar 'ya'yansa, Fatsima sunanta. Ko da ya sanar da iyayensa cewa ya samu matar amma ba 'yar dangi ba ce, a can garin Kaduna take, sai suka nuna amincewarsu suka yi masa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi. Ba a ja wani dogon lokaci ba ka ɗaura aure tare da amincewarsu. Allah ya albarkaci auren ƙwarai da gaske, arziki da wadata suka sake su ƙaruwa. Shekara na zuwa duk ya biya musu kuɗi suka je suka sauke farali, da shi da mahaifinsa Jauro da kuma Baba Ladidi da Baba Marka da Indo, sai ɗan uwansa Tanko da matarsa. Addu'a ta kowane fanni Alhaji Auwal ya samu, ya gina gida mai kyau da ƙawatuwa, sannan ya dawo garinsa na gado wato Dabi. Dabi ya gyara musu daidai gwargwado, ya zube musu abubuwan more rayuwa. Tanko shi ke kula da harkokinsu na noma na garin. Shekara ɗaya da zuwansu aikin Haji, Hajiya Fatima ta haihu, inda ta haifi ɗa namiji aka sanya masa suna Suleiman. Malam Jauro da iyalansa suka zo suka ga jinjiri, suka sanya masa albarka, suka yi masa addu'o'in fatan alkhairi. Auren Kawu Tanko da Baba Indo a rana ɗaya aka ɗaura shi. Kawu Tanko auren zumunci ya inda ya auri 'yar gidan Dattani, wanda ya kasance ƙani na jini da Malam Jauro. Baba Iya ita ce matar Kawu Tanko, asalin sunanta Hamara'u. Baba Indo kuma ta auri ɗan gidan mai garin garin Dabi mai suna Kasimu. Ta zauna a cikin gidan mai gari da ke gidan mai girma ne sosai, ɓangare guda aka ware mata a cikin gidan. Suleiman na da shekaru 4 Hajiya Fatima ta sake haihuwa, inda ta sake haihuwa ta haifi ɗa namiji. Lokacin ne aka yi rigima tsakankanin Turawa da salihin mutumin nan da ya baiwa addinin Musulunci gudunmawa, wato Saddam Hussein. A ranar da aka haife shi a ranar aka kashe Saddam, don haka sati na zagayowa Alhaji Auwal ya sanya masa suna Saddam, saboda duk wani musulmi a wancan lokaci ya ji ciwon abin da kafirai suka aikata kan mutumin nan. Duk mai kishin musulunci dole sai ya jajanta al'amarin. Saddam tun da ya taso yake da wani irin hali, mutum ne mai gudun zuciya da tsantsani. Yana da tsafta sosai kuma miskili ne, san ma baya son wasa. Idan ka gan shi tare da ɗan uwansa sai ka ɗauka shi ne babba, saboda Allah ya masa ƙurjini da haiba. Dukkanin familin su babu baƙi sai shi. Dukkanin su farare ne kyawawa, daga mazan har matan, hanci har baka, ga uban gashi, shi kaɗai ne baƙi a cikin su, amma kuma a zahirance ya fi su kyau, sai wanda ya zauna da shi ne zai fahimci haka. Kyakkyawa ne matuƙa, yana da manya-manyan idanuwa wanda suka ɗan risina kaɗan. Kewayayyiyar fuskarsa ta ƙawatu da wani saje mai kyau da tsari.
Ƙasan haibarsa da saman bakinsa yana yawan yin gyaran fuska, saman goshinsa akwai wani abu da ya yi duhu, tabon sallah kenan. Saddam yana da ibada da kula da addini. Tun yana da ɗan shekara 14 ya sauke Alƙur'ani mai girma. Kwata-kwata ba tsarin su ɗaya da yayansa Suleiman ba, wanda shi ya kasance mutum mai aƙidan Turawa, kaf karatunsa a ƙasar waje yayi. Yanzu haka yana aiki a ƙarƙashin hukumar tsare birni da kewaye na jihar Kaduna. Suleiman yana taɓa siyasa kaɗan-kaɗan sa'i da lokaci, don har ma takarar ɗan majalisa ya tsaya, Allah bai bashi ba ne, shine yasa bai samu ba. Saddam kam tun da ya kawo ƙarfi ya ji yana sha'awar aikin soja, don haka kawai sai ya canza shawara ya shiga makarantar horar da sojoji da ke garin Kaduna. General Abdulsalamu shine ya tsaya kai da fata kan al'amarin Saddam. A cewarsa wannan zamanin idan Najeriya ta samu jajirtaccen mutum irin Saddam, za a samu ci gaba irin wanda ake da buƙata. To tun da Alhaji Auwal da Hajiya Fatima ba sa son tun Alhaji Auwal da Hajiya Fatima ba sa son abun, suka dawo suna so, domin General Abdulsalam da kansa ya zo ya sake wayar da su da kai kan yadda al'amarin suke, sai suka daga baya dai kan ba damuwa, kawai zai iya yi. A da Saddam yana karanta aikin likita ne, wato ɓangaren mata, to sauyawar ra'ayi ya sa ya aje karatun likitanci ya shiga aikin soja gadan-gadan. A yanzu Saddam na da muƙamin kaftin a barak ɗinsu, kuma suna masifar ji da shi saboda babu wani abu da za su tunkaro su na tashin hankali bai magance musu wannan matsalar ba. Wannan kenan. Waiwaye adon tafiya. Wannan magana da Baba Ladidi da Baba Marka suke ta samo asali ne daga gurin marigayiya Baba Indo, wato mahaifiyar Sayyada kenan. Baba Indo, in dai ba ku manta ba, ya ce ga Baba Ladidi ta kasance kanwar Alhaji Auwal da kuma Kawu Tanko. To a tun lokacin da aka kai ta ɗakin mijinta ta haɗu da lalura, wani ciwo ya fito mata a kafarta guda, inda ya dinga cin jikinta a lokacin har ta haifi Sayyada ta yi wayo kusan shekararta 4 a duniya. Saboda yanayin jinyar da Indo take ne yasa Baba Ladidi ta ɗauke ta ta koma gurinta da zama. To duk a wannan lokacin ciwon ajali ya kwantar da Malam Jauro, inda bai yi wata doguwar jinya ba Allah ya amshi ransa. Wata 3 a tsakankani Baba Indo ta bi shi. A ranar da za ta rasu, a ranar Saddam ya zo garin hutu. Lokacin Sayyada ta yi buɗu-buɗu da jar ƙasa, hancinta da gaje-da gaje da majina. Gashi lokacin kunnenta babu yari, ga aski Baba Ladidi ta yi mata saboda ƙuraje da suka dame ta. Sayyada dai ƙwandala ba za ka saye ta ba lokacin. Ai kuwa rankwashin ta yi mata wani tsawa ya kora ta gida tana ihu. Ta shiga gidan bayan Baba Ladidi ta ɓoye ta, tana nuna shi kuma shi hararanta yake. Baba Ladidi ta ce, "Daga zuwanka za ka dinga dukan wannan? Wannan ai cin zali ne da mugunta. Haka kawai yarinya tana wasa." Yana yamutsa fuska ya ce, "Baba, wannan yarinyar sadaka aka ba wa mutum wallahi ba zai karɓa ba. Yarinya kamar ba mutum ba, dubi dan Allah jikinta ƙazama, babu kyan gani." Ta ce, "Ai wasa take, kuma yanzu dama nake cewa ma bari na zo na yi mata wanka." Ya ce, "Babu wani, kawai dai don na yi magana ne ma, amma da ban zo ba haka za ta kwana." Miƙewa ya yi, "Zan je na duba Baba Indo kafin ma na dawo ki mata wanka." Cikin jin haushi Baba ta ce, "Ba zan yi ba ɗin. Ka ji ko? Ba zan yi ba ɗin. Kai ka ji yaro da iya yi, da kai ne da kai ne can kake sani na yi mata wanka koko? Sai dai ma idan ma ka dawo kai mata ehen, ni kan ba zan yi ba." Fita yayi bai ce mata komai ba. Halin da ya iske Baba Indo a lokacin ya isa gidan ya bashi tsoro. Yana zuwa ya ji tsoro matuƙa. Matan gidan sun kewaye ta suna ta mata fifita, masu kuka na yi da salati. Baba Indo kuwa bata san ma inda kanta yake ba, sai nishi take kamar an ce ta buɗe ido, sai ta gan shi tsaye a kanta. Ta miƙa masa hannuwa, matan gidan duka suka cika da mamaki, hannunsa ta riƙe da kyau. Tana so ta yi magana, bakinta ya yi mata nauyi, da ƙyar ta ce, "A kawo min Sayyada." Matar ƙanin mijinta ta fita daga ɗakin da sauri, ta sanya yaro ya nufo can gidan ya faɗa musu halin da ake ciki. Mintuna 20 ya kawo su. Su Baba Marka ta fashe da kuka ganin halin da Indo ke ciki. Ita kuwa Sayyada ƙin zuwa gurin mahaifiyarta ta yi, ta ɓuya a bayan Baba Ladidi da ke kukan zuci tana ta addu'a Allah ya sauƙaƙa wa Indo wannan lalurar. Mahaifin Sayyada ne ya shigo ɗakin tare da wani likita. Ba tare da wani tunani ba likitan nan ya haɗa ruwan allura ya zurƙuɗa mata, a cewarsa allurar za ta sanya ta samu sauƙin ciwo. Ai ko mintuna 5 ba a yi ba jiki ya rikice, Indo ta dinga wata iriyar girgiza, tana girgiza, kumfa na fitowa daga bakinta, sai a sannan kuma bakinta ya buɗe, ta dinga salati, ta buɗe idanuwanta da suka jirkice tana ta kallon su tana kiran sunansu, ta ce, "Sadam, ko bayan raina ina so ka auri Sayyada, wannan shine burina. Baba, ku zama shaida, na ba wa Sadam Ku zama shaidata, na baiwa Sadam Sayyada. Mahaifin Sadam ya ce, "Allah zai cika miki burinki Indo, za ki samu sauƙi mu ci gaba da rayuwa." Sadam ya ce, "Insha Allah baba, kina raye za ki ga aurena da Sayyada, na yi miki alƙawari." Ta ce, "Mutuwa zan yi, ku yafe min." Sai ta fara shakuwa tana salati. A wannan lokaci rai ya halinsa. Wannan mutuwa ta yi masifar girgiza zukatan mutane domin Indo mutum ce mai shiga rai da barkwanci. Kowa sai da ya girgiza da jin mutuwar Indo, musamman ma mutanen nan da suke rayuwa da ita a cikin gidan. A wannan lokaci aka yi mata sutura aka kai ta gidanta na gaskiya kabari. Sai bayan an dawo ne mutanen Kaduna suka sauka a garin. Alhaji Awwal ya yi kuka sosai da mutuwar kanwarsa. Yana ƙaunar Indo, shi yasa duk wani abun da ta buƙata a lokacin tana raye a duniya yake yi mata. Suleiman shi ya ji mutuwar sosai, tare suka dinga jajantawa junansu. Suleiman na ganin Sayyada ya ji wani tausayi da santa a zuciyarsa. Duk girmanta haka yake ɗaukar ta su fita, ya yi mata siyayyar su biskit, alewa, duk abinci dai iri-iri. Sayyada ta zauna tana shan abunta, ba ta da wata damuwa saboda da ƙuruciya a tare da ita a lokacin, bata ma san me ke faruwa ba. Sadam kan ido ne nashi baya tanka musu. Wata rana dai idan ya ga abun yayi yawa sai ya daka mata tsawa idan tana wani shirme, ita kuma sai ta fashe da kuka ta ruga gurin Suleiman tana faɗa masa, shi kuma a lokacin ne za ka ga ɓacin ransa. Sadam haushi da takaici ya sanya ya bar gurin. Sam a ganinsa abun da Suleiman ɗin yake wa yarinyan bai dace ba, za ta sangarce ta lalace. Duk girmanta sai ya ɗora ta a cinya ko ya saɓa ta a kafaɗa ya fita da ita yana mata kisa kumatu. Takaici kamar ya kashe shi. Sai da suka yi faɗa kace-kace da Suleiman ɗin, amma dai bai daina ba. Daga ƙarshe kawai dai sai ya daina kula shi gaba ɗaya. To da yake Suleiman ɗin ya fi shi sauƙin kai, shine yake masa magana wani sa'in. Bayan sadakar bakwai suka shirya tafiya, Sayyada ta dinga gurshen kuka kamar ranta zai fita. Alhaji Awwal ya ce a haɗa kayanta zai tafi da ita. Baba Ladidi ta yi tsalle ta dire ta ce wallahi bata yadda ba. Suleiman ya dinga lallaɓa ta har ta yi mata alƙawarin zai kai ta umra. Ta ce in dai sai ta ba su Sayyada zai kai ta umra, to ba ta so ta haƙura. Ta haƙura da umra ɗin, ya je can ya riƙe umrarsa. Sadam ɓacin rai bai bar shi ya ce komai ba, shi dai ya zuba musu ido kawai. Sai da ya ga iskancin Sayyadar ya yi yawa sannan ya zare bel ɗinsa ya nufe ta tana ta zare ido. Ta ruga bayan Suleiman tana kuka, shi kuwa Suleiman hararansa kawai yake yana faɗin, "Wallahi kada ke ta ko da wannan bel ɗin sai na rama mata mutum sai baƙar zuciya kawai. Kai ka koma naka babu komai, naka babu imani, ba ka tausaya ma mutane kwata-kwata." Tsaki ya ja mai da bel ɗinsa jikinsa ya ɗaura a ƙugunsa ya koma ya tsaya shaye da toka sai wani cin magani yake. Duk suna kallon Suleiman ɗin ya saɓa ta kafaɗa ya fita da ita. Sun fi ƙarfin rabin awa ba su dawo ba. Saddam sai tsaki yake ja yana kallon agogo. An kira wayar shi ya kai sau 5 ana jiran su a barak ɗinsu. Akwai sabbin sojoji da za su horar da su. Mahaukaciyar siyayya Suleiman ɗin ya yi mata ta kayan zaƙi iri-iri ya jibge wa Baba Ladidi. Ta cika da mamaki, shi kuma ya ce ko idan sun ƙare a yi masa waya a sanar masa zai turo kuɗi. Baba Marka ta ce, "Wannan ai ka siya mata kayan ciwo, haba haba, ai abun yayi yawa, zaƙi ai ba abun sha bane." Ya ce, "Baba, komai Sayyida take so zan yi mata, tausayi take bani." Ta ce, To dai banda irin wannan siyayyar ta cutarwa, ka san halinta yanzu sai ta ƙi cin abinci ta kama shan wannan abun." Alhaji Awal ya ce sai a kwashe kayan a dinga bata da kaɗan kaɗan. Sadam ya ce, "Ni ma dai abun da na gani kenan, idan kun tara mata kayan zaƙi ta ci ta to ku shirya da sanin cewa za ta dame ku da kukan ciwon ciki." To wannan shine asalin tushen labarin. Saboda haka ci gaban labarin. To a haka Sayyida ta ci gaba da rayuwa a hannun Baba Ladidi tare da kulawar ɓangarori daban-daban. Mahaifinta ma yana iya bakin ƙoƙarinsa a kanta. Sai da ya yi aure ne matar da ya aura ta janye masa hankali daga kan Sayyada, ya daina kulawa da ita sosai. Sayyada san ma ba ta shaƙu da ɓangaren mahaifinta ba, ta fi shaƙuwa da ɓangaren mahaifiyarta, shi yasa ma ba sosai take zuwa can gidan mai garin ba, sai Baba Ladidi ta takura mata sannan take zuwa. Juma'a Juma'a shi ma idan ta je bata wani zaman arziki take dawowa gida. A cewar ta ba za ta zauna Hansatu tana yi mata kallon banza ba, domin dai su sun sha faɗa sosai da ita da matar baban nata sai mai suna Hansatu. Sai da yanzu haka ma tana aji 6 a ƙaramar makaranta, suna dab da jarabawar makarantar Islamiyya. Makarantar Islamiyya kuwa sun haɗa izifi 20. To babu laifi dai tana gane karatu, amma Amina ta fi ta ƙoƙari. Kun san dai kowa da irin baiwar da Allah yake yi masa ko?
Ƙarfe 3 saura na rana tana zaune da kwanon abinci a gabanta, hijab ne a jikinta kalar ruwan toka, gefenta jakar makarantar Islamiyya ce. Amina ce ta yi sallama ta shigo, ta gaishe da Baba Ladidi da ke bakin rijiya tana wanke kwanoni. Kai tsaye ciki ta shiga, ita ma ta shirya tsab da shirin tafiya makaranta. Sai da baki gama cin abincin bane kenan? Duba lokaci fa ya ƙure da yawa, kin san dai yau Malam Bashir ne zai shigo ajinmu ko? Wallahi kuma kin san halin shi. Yi tafiyarki malama, kar ma ki dame ni. Sai me idan Malam Bashir ne zai shigo? Sai aka faɗa miki tsoronsa nake ji ni? Amina jikinta ya yi sanyi ta ce, kin san dai ko zai bar ki ki shiga aji sai ya doke ki ko? Da wannan bulalar mai zafi shine abin da nake guje mana, dan Allah ki zo mu tafi kin ji? To me ya dame ki in zai buge ni? Kin gani fa ban ce dole sai na tafi da ke ba, tafiyar ki daban tawa daban. Baba Marka ta ɗaga labule ta fito tana faɗin, surutun me nake ji Amina? Amina da ta shaƙa da yawa ta ce, Baba, wai daga na ce mata zo mu tafi makaranta fa kar mu makara shine fa take ta faɗa min baƙar magana. Baba Marka ta ce, to ba kya ganin abinci take ci ne? Amina ta ce, ai dama cewa ne ta yi sauri baba. Marka ta ce, ke Sayyada, maza ki gama ku tafi kar ku makara. Sai da ta yi musu shiru tana cin abinci, haushin Amina take ji sosai kuma ta yi alkawarin sai ta kunyata ta a gaban ƙawayensu na makaranta. Tana gama cin abincin ta miƙe ta wanke hannuwanta, jakarta ta ɗauka ba tare da ta ce ma Aminan komai ba ta kama hanyar fita. Amina ta bi bayanta tana faɗin, sai mun dawo. Baba Ladi ta ce, to Allah ya bada sa'a. Ko a hanya ma sai da kin kula Amina ta yi har ma suka isa makaranta, sai da ta tsallake can gurin ƙawayenta, ita ma Amina ta zauna gurin ƙawayenta, dama gurin zaman Amina a gaba yake, ita kuma sai da can baya take zama tare da manya-manyan 'yan mata da suka girme mata nesa ma ba kusa ba, su yi ta can su yi ta zancen aure, san ma ba sa gane karatu sai maganar aure ta hirar samari, sai lokacin jarabawa ya yi idon su ya raina fata. Sai ya dace kawai dai mai ƙoƙari cikin su ita ke ba su amsa ko kuma idan ta rubuta ta ba su su kwafa, shi yasa ma suke tsoron ta, komai ta ce daidai ne, komai ta ce daidai ne haka ne. Sai bayan Malam Bashir ya fita ne kafin nan wani malamin ya ƙara shiga, sai da ta kalli su ta ce, kun san menene? Suka ce sai kin faɗa. Ta ce, wallahi na tsani Amina, muguwar munafuka ce. Sadiya ta ce, ke Sayyada, ke da yar uwarki ko me ya taimaki? Ta ce, wai saurayi na ko kuma ma na ce miki mijin da zan aura shi take so, har ma da wani shishshige masa take, shi kuma har da sa mata zobe bayan fa ta san da alƙawari a tsakankanin mu da shi. Ummi ta ce, lallai Amina ba ta da kunya wallahi, to ke wani mataki zaki ɗauka? Sai da ta ce, ku taso, ku taso mu je inda take. Babu musu suka miƙe suka isa inda Amina ke zaune da ƙawayenta suna bitar karatu. Amina ta ji magana a kanta. Ke Amina, ciro wannan zobe da ke hannunki. Sai ya dace mai wannan magana ta sha kunun. Amina ta ɗago kai tana kallon su ta ce, kamar ya na ciro zoben nan, me ya shafe ki da shi? Ummi ta ce, lallai Amina ba kya da kunya au. Tambaya ta ma kike me ruwana? Bayan ma kin san zoben hannun saurayinta ne, ai tana da iko da shi ko? Amina ta mayar da kai ƙasa tana karatu, sai ya ta ce, a Sadiya ne ta yi carab ta ce, wallahi tun muna shaida juna da ke, ki ciro mata zobenta, ai ita ce tafi dacewa da shi tunda ita zai aura, amma saboda tsabar shishigi kin wani shigewa saurayinta wai dan ma ya aure ki. Mun gane abin da kike nufi, ba sai ma an je ko ina ba. Ɗaya daga cikin ƙawayen Amina ta ce, a gaskiya wannan abin da kuke bai dace ba, ina ruwanku da Amina, ni dai kan tunda na shigo ban ga mata shiga sabgar ku ba. Dalla malama rufa mana baki. Banza ƙazama wacce ma bata waye ba. Ke idan ma ke aka yi waƙa zaki ji daɗi ne? Mijina fa, ta ce tana cusa kanta a gurinsa, har ma sai da ma ya sa mata zobe da ya yi niyyar ma saka min, wallahi sai ta cire zoben nan ko kuma ma ta raina kanta. Sai da ce ke wannan magana tana girgiza jiki tamkar wata wanda za ta mata duka. Ai kafin ki ce komai yan ajin sun lulluɓe su suna son jin ƙarin bayani. Ita ko Ummi ƙawar Sayyada sai faɗa musu take Amina munafuka ce mai ƙwacin saurayi, don ma haka ma kowa ya yi taka tsantsan da saurayinsa. Ai kuwa sai aka fara surutai, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Amina baƙin ciki ya sanya ta fashe da kuka, idanuwa jage-jage da hawaye take kallon Sayyada ta ce, yanzu ni kika tozarta a bainar jama'a Sayyada, ni fa yar uwarki ce. Oho, wannan ke ya shafa, ni dai na ce a cire min zobe ko kuma yanzu jiki yayi tsami wallahi. Amina ta ce, wallahi ba zan cire zoben nan ba, tunda dai ai ba ke kika saka min ba, sai ki bari idan wanda ya saka min zoben ya zo sai ki saka shi ya cire min da kansa.
Sai da ta yi wani juyi haɗe da buga tsalle, sai ta cafki wuyan Amina ta shaƙe cikin hijab tana faɗin, "Wallahi sai kin cire min zoben, banza, shashasha mai ƙwacen saurayi. To wallahi baki isa ki ƙwace min saurayi ba, dole dole sai kin cire min zoben nan." Amina da Sayyada kokowa suke sosai da sosai. Sayyada duk ta bi ta yaƙushe mata fuska, sai ƙwaƙule mata hannu take tana murɗewa, wai dole dole sai ta cire zoben. Ita kuma Amina ta dunƙule hannuwanta guri guda ta ce ba zai fita ba. ‘Yan aji kuwa sai ihu suke suna dariya da faɗin, "Wallahi babu wanda zai raba ku, ku casu, ai ‘yan gida ɗaya ne, ku casu." Mariya ƙawar Amina ita ce ta nufi ofis ɗin malami domin dai ta faɗa musu halin da ake ciki. Sai suka ci karo da Malam Bashir ya fito daga ofis yana ƙoƙarin shiga wani aji. Ta ce, "Malam Bashir, ana faɗa a ajinmu." Ya ce, "Waye da waye?" Ta ce, "Amina ne da Sayyada." Kai tsaye a ajin ya nufa da zabgegiyar bulalarsa. Har yanzu kokowar suke, Sayyada ta kusa zoben ta ji saukar bulala a bayanta, ko a jikinta ma sai da ta ciro zoben sannan hankalinta ya kwanta. Ta saki wuyan Amina tana nishi. Amina ta miƙe zaune sai kuka take, ga Sayyada duk ta bi ta ji mata ciwo da ya kushe. Malam Bashir ya ce, "Ku same ni a ofis." Yana fita Sayyada ta miƙa wa Ummi zoben ta ce, "Riƙe min, wallahi komai za a yi ba zan bayar ba." Ta kama hanyar fita. Amina ta miƙe da jiki a sanye ta bi bayanta. Duk 'yan ajin suka bi ta da kallo. Amina ta tsarki kanta sai rufe fuska take kamar ma wacce ta yi abun kunya. Suna isa ofis suka tarar da Malam Bashir na zaune kan kujera da wayarsa a hannunsa. Ya ce, "Ku tsuguna," kowace ta ɗaga hannuwanta sama. Babu musu suka yi abin da ya saka su, sai da suka yi mintuna 15 a haka sannan ya ce, "Ku sauke hannunku." Suka sauke. Sai ya kalla ya ce, "Da gani ke ce mara gaskiya, bari na fara jin ta bakinki, me ya haɗa ku faɗa?" Sai da ta soma inda inda, "Malam, ni fa dama ita a gida ba ma shiri da juna, kuma fa munafuka ce ita." Malam Bashir ya ce, "Ni ba wannan na tambaye ki ba, ina so ki faɗa mini makasudin faɗan ku." Shiru ta yi ta girgiza kai kawai. Ya ce, "To ko a nan ma alama sun nuna ke ce mara gaskiya. Sai da na gaji, na gaji da halinki yanzu. Yanzu yanzu zan kira Sadam a waya in sanar masa abun da kika yi a makarantar nan." Sai da gaban ta yanke faɗi jin abun da ya ce, sai ta ce, "Malam, ni fa wallahi ba laifina ba ne, ita ce ta shiga gona ta." Malam Bashir ya kalli Amina ya ce, "Amina, ke faɗa min abun da ya haɗa ku faɗa kafin nan na yanke hukunci." Amina ta warware wa Malam Bashir duk abun da ya faru tsakaninta da Sadam da yanda ma aka yi ya sanya mata zoben hannunsa a hannunta. Malam Bashir ya ce, "Sayyada, ke ce mara gaskiya, don haka ma a hankali zan ɗauki mataki. Ina ruwanki ma da zoben hannunta, tunda dai ba ke kika saka mata ba, ko kuma an ce miki shi Sadam ɗin idan ya aure ki da ke kaɗai zai zauna? To ki shiga hankalinki wallahi." Sayyada ta kama kunkuni, hawaye na ƙoƙarin zuba mata. Malam Bashir ya fara neman namban wayar Sadam, sai da ya kira sau uku sannan ya ɗauka. Handsfree ya buɗe, duk suna jin muryarsa, suka gaisa da Malam Bashir ɗin, wanda dama tun asali sun san juna, abokan juna ne, saboda duk lokacin da Sadam ɗin ya shigo garin a majalisar su yake zama. Malam Bashir ya faɗa masa dukkanin abin da ke faruwa tare da faɗa masa hukunci da ya yanke akan Sayyada, zai kora ta gida ta zauna sai bayan sati 2 ta dawo makaranta. Sadam ya ce, "Yanzu ina Sayyadar take?" Malam Bashir ya ce, "Duk su ga sunan a kusa da ni." Ya ce, "Okay, ba ta wayar, zan yi magana da ita." Sayyada na jin haka sai gabanta ya faɗi. Da sauri ta aro dauriya da jarumta ta karɓi wayar da Malam Bashir ɗin ke miƙa mata a lokacin. Ta, ni kuma ban aro dauriya da jarumta ba wurin ci gaba da karanta muku labarin, kasancewar lokacin sallan azahar ya yi. Ni kan zan ce muku a nan zan dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Mun fa dawo kenan, kada ku manta masu bibiyar a ni da ya Sadam a tashar Hausa Awa 24 TV, wato sabuwar tasha wanda na komai da komai. Kun ji an ce Hausa Awa 24 TV. Za ku ma iya kallon kallace-kallace na nishaɗi na TikTok na duk abubuwa dai a wannan tashar. Amma dai suna aran littafi na suna sanyawa, saboda haka baya da matsala, za ku iya bibiyar su. Wannan littafin ma nasu ne na Hausa Awa 24 TV. Saboda haka za ku iya ci gaba da bibiyar su don samun littattafai na da ma sauran littattafan Hausa da ma duk wasu shirye-shiryen Hausa har da ma fina-finai da waƙoƙi za ku iya samu a wurin. Sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na biyar wanda tare suke da na huɗu.